بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa, yanzu muna ƙarfe 7 da minti 45 na yammacin Alhamis, 14 ga watan Zulhajji na hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, 20 ga watan 6 2024 na miladiya. Tattaunawa mu akan wata mata ce da na ga bidiyon ta, wata sanya masu kanta suna wai Hannatu Bahausa, Hannatu Kirista. Allah ya tsare Hannatu zama Bahausa Kirista. Ya kya da ya canza wani suna, amma ba dai Hannatu ba kam. Yawa, ƙarya kike ko ƙarya ki ƙarya ta kai. Suna Hannatu ya fi ƙarhinki. Yawa, a matsayinki ta Kirista ba a Hannatu Kirista. Kya dai sami wani can. Yawa, amma dai wannan sunan da muka ji mun ke kira ka ki da shi, mu ba yarda da haka sunan ki yake ba, don Hannatu sunan musulma ne. Yawa, saboda ya ce bidiyon wata Kirista wata ce Bahaushiya ce, kuma ko Bahausan ma muna zaton ba haka ba ne, ba Bahaushiyar ƙwarai ba ce. Domin idan Bahaushiyar ƙwarai ce, ba za ta nemi fitina akan Hausawa ba, ba za ta nemi fitina kan Hausawa ba. Domin duk mutumin da abba Haushen ƙwarai ko Fulatinin ƙwarai ko Inyamurin ƙwarai ko Bareben ƙwarai ko wani irin ƙabila ne na ƙwarai, ba zai so haddasa rikici na ƙabilanci ba in dai na ƙwarai ne. Domin haddasa rikici na ƙabilanci ba zai bar kowa ba. Allah ya ce wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron wato ƙirƙiro fitina da ba za ta tsaya akan wa'inda suka yi zaluncin ƙirƙiro ta ba kawai. Saboda haka mu bai da ke ba Hausa ba ce, dan a cikin kalmomin ki ma akwai inda yake nuna cewa ke ba Hausa ba ce, kamannin ki ba su kama da Hausawa ƙwarai ba. Ke dai Kirista ce, kuma Kirista ba ta ƙwarai ba. Domin in Kirista ce ta ƙwarai, ba za ta nemi fitina a yankin ta ba. Kina godogo da cewa ke arewa ce, ke ba Hausa ce, sannan kuma ki zo ki ƙoƙarin kawo fitina ta ƙabilancin da idan wutar ta kama za ta canye ki, ta canye cocinanki, ta canye masallatai, ta canye duk wani wanda za ta canyewa a wannan wurin. Ba wanda zai fita. Ƙaryarki, wallahi ba za ki yi ta ba. Saboda haka ba mu yarda ce ba Hausa ba ce. Zan so ku saurare ta, amma kafin ku saurare ta za mu tattauna akan abubuwa guda biyar akan mummunan bidiyon ta ɗan takaitacce wanda bai wuce minti 8 ba ko makamancin wannan, 'yan mintuttuka dai ne haka. Don haka za ku ji mummunan bakinta da mummunan kalmominta na neman ruguza kashe arewa da kashe al'ummar Hausawa da Fulani da kashe ma Kiristancin arewan da kashe musulunci da dukkanin fitintunu wanda take son ta kirkiro, wanda ta yi daidai da irin da'awar wata bakar anniya ba maguza wadda ake kira Jaruma Hausa. Allah tabaraka ta'ala ya shirye ta idan tana da rabon shirya, idan ko ba su da rabon shirya, Allah tabaraka ta'ala ya kaskantar da su kamar yadda ya kaskantar da Fir'auna. Saboda ku saurare ta ku ji.
To, a huwanku dai jama'a, ina kwana, ina yini, ya yammaci, salamar Ubangijinmu Almasihu Yesu, ɗan Maryamu, ɗan Allah Yawe, ya kasance da duka masu neman salama da duka masu son salama. A gurguje na zo in yi wannan bidiyo ne, a gurguje ina so in yi magana musamman. Ina son wannan bidiyo duk inda kake kallo na, ko ta YouTube ne, ko ta TikTok ne, ko ta Facebook ne, a baza wannan bidiyo ya kai. Ina roƙo nike ga duka shehunan malamai na musulunci da suke Fulani a arewacin Najeriya. Fulani shehunan malamai, ban san ko shehunan malamai nawa ba ne Hausawa ko wasu wa suka fi yawa, amma ina ganin kamar Fulanin sun fi yawa. In kuma Fulani ba su fi yawa ba, Fulanin suke riƙe da manya-manyan masallatai, musamman manya-manyan masallatai na Juma'a. So saboda haka an fi sanin ku, ku aka sani, ku ake saurare. Wannan bidiyo na yi ne musamman domin ku, saboda 'yan kwanaki da suka wuce, you know, ɗaya daga cikin mutane na suka ya nemi magana da ina magana batun jihar Katsina. Na ce a'a, ban so in faɗi local government, ban so in faɗi local government, batun jihar Katsina. Na ce a'a, ai gwamna, ce nake gwamna, ai gwamna na ta aiki game da ta'addancin nan. Ya ce ai mommy, sai in kana wuri sannan zaka san abin da ke faruwa, in ba ka wuri kawai labari za ka yi ta ji. Cewa sun je sun binne kawun shi guda biyu, sun binne ɗaya, an tafi da shi ƙauyen nan, an shiga an yi wa mutane wulaƙanci, maza da mata, an tafi da wasu. Yanzu haka damunan nan da ta faɗi, noma zuwa gona, kai kaɗai dai baka tashi ka tafi gona. Dole sai an yi ƙungiya, sai gungu, an yi ƙungiya. Kai kaɗai ba za ka tashi ba ka ce ka tafi gona. Fulani na ta kashe Hausawa, Hausawa Musulmi. Ni Kirista ce, ni Bahaushiya ce, ni Kirista ce. Kana iya canza addini, amma yare baka canza shi, harshe baka canza shi. Ka iya jin wani yaren. Na iya jin Fulatanci, na iya jin Ibo, na iya jin Yarbanci, amma ba ni iya cewa, ba iya canza batun Bahaushiya. Kira na ga wa'annan mutane shine, idan aka je, mutanenku suka je, Fulani suka je Kogi State, suna jihar Kogi suna kisan kai, jihar Benue suna kakkashe mutane, jihar Plateau suna kakkashe mutane, Southern Kaduna, kudancin Kaduna suna kakkashe mutane, sai ku ce arna ake kashewa, arna kafirai. Eh, mu Kirista mu ne arna kafirai, in an kashe mu, jininmu ya wajaba, jininmu ya halatta a kashe mu. To amma aje wannan gefe. To yanzu wa'annan Hausawa Musulmi da ake ta kisa, na san cewa wannan kisan kai da Fulani ke wa Hausawa an daɗe. Na san cewa ba abin yau ba ne. Na san tun lokacin Ɗan Fodiyo miliyoyin Hausawa sun mutu hannun Fulani. Har ya zuwa lokacin Sardauna, miliyoyin Hausawa sun mutu hannun Fulani. Lokacin da ake tilasta ma Hausawa a ƙasar Kano, ana yi wa Hausawa maza aski da kwalba ala tilas. Mutane da yawa sun mutu. Wannan gwamnatin da ta wuce ta Buhari, shi ma miliyoyin Hausawa sun mutu, Musulmai. Kuma ina jin mu ɗin nan Hausawa da ba mu ba Musulmi ba, muna jin da yake harshen mu kuke amfani da shi kuna wa'azin nan, ba da Fulatanci kuke wa'azin nan ba. Muna jin komai da komai da kuke cewa. Batun kafiran Najeriya, arnan Najeriya, masu fitowa su ce, "Ya ku kafiran Najeriya, ya ku arnan Najeriya." Wannan karan ina ƙalubalantar ku. In dai da gaske wannan addini naku gaskiya ne, in dai da gaske wannan addini naku kun ce musulmi ɗan uwan musulmi ne, wanda kuke faɗi koyaushe, musulmi ɗan uwan musulmi ne. To kare ya ce in ana biki a gidanku, aka ce wa kare ana biki a gidanku, ya ce in gani a ƙas. In dai da gaske wannan magana ba riya ba ce, ba riya ba ce, sam sam ba riya ba ce, da gaske ne musulmi ɗan uwan musulmi ne, to ku kira wannan batun. Gashi ana shirin shagulgulan babbar sallah, ana shirin yin layya da raguna. Wannan lokacin ina ƙalubalanta ku, ku malamai Fulani, ku kira mutanenku, ku nuna musu cewa musulmi ɗan uwan musulmi ne, su daina kashe Hausawa musulmai. Su daina kashe Hausawa musulmai. Kisan kan ya yawa, zubar da jinin ya yawa. Ya yawa ne, har mutane tun ana ta magana, kowa na ɓaɓatu, kowa na magana, kowa na, yawanci yanzu an yi shiru. Su daina, ku gaya musu cewa musulmi ɗan uwan musulmi ne. Idan kuma abin ya gagara, ba za ku iya gaya masu ba, ni ina da tawa shawara. Ina da abin da na san cewa shine ainihin cikakken maganin matsalolin Arewa, shine zai kawo ƙarshen wannan matsalolin. Ina shawara shine Yesu Almasihu ɗan Maryamu, Yesu Almasihu ɗan Allah Yahweh. Ban ce kowane Allah ba, ɗan Allah Yahweh, wanda ya bayyana kansa ga Yahuda a matsayin Yahweh. Kuma shi Ubangiji ne, shi Allah ne, shi ne sarkin salama.
Idan abin ya gagara, ina gayyata ku dukanku, dukanku masu saurare na, dukanku arewacin Najeriya, in dai har malaman nan sun kasa, ba za su iya fitowa fili yadda suke zagin arna da kafirai, ba za su iya fitowa fili su kira mutanensu ba, wa'annan mutanen da ke zaune dawa suna wulaƙanta Hausawa, ba za su iya kiransu ba su kwaɓe su, su hana su, su kawo ƙarshe, su ce musulmi ɗan uwan musulmi ne, a daina kisa. Ina magana wa'annan mutanen da suka mutu da aka je binnewa ba Kiristoci ba ne, amma Hausawa ne. Idan ba za su iya ba, to ku kwaso ina ku ina ku, ƙwanku da kwarkwatarku, maza da mata, babbai da yaro. Ina gayyata ku, ku shigo ni'imar Yesu Almasihu, ku shigo cikin wannan kafirci da muke, wannan kafirci na kiran Yesu Allah, wannan kafirci na kiran Yesu ɗan ɗan Allah, ku shigo cikin shi, domin a cikin wannan kafirci nan na ga salama, nan na ga kwanciyar rai, nan na ga cin gaba, nan na ga zamantakewa, nan na ga mutum na daraja mutum, nan na ga mutane na daraja jinin mutum, nan na ga ba wulaƙanci. Nan ne za ka ga cewa an karɓe ka hannu biyu, abin da ake wa'azi da shi, da shi ake aiki. In an ce Kirista ɗan uwan Kirista ne, eh, lallai kam ɗan uwan Kirista ne. Ba zai ɗauki takobi ba da adda ya ba wata kabila yau. Me yasa nake cewa masu wa'azi, shehunan malamai Fulani? Saboda yau wannan ƙasar tamu a Najeriya baka da wata kabila wanda matasansu sun yi gungu, sun yi ƙungiya, sun tafi suna zama a jeji. Duka daujikan Hausawa, daujin Falgore Kano, daujin Birnin Gwari, daujin Ɗan Sadau, dajikan jihar Katsina, duka dajijikan nan suna zazzaune, ba abin da suke sai wulaƙanta Hausawa, sai cin mutunci, sai kashe mutane, sai kidnapping, sai duk abin da kake zato. Sannan ku zo kuna cewa gwamnati ta zo ta sasanta da su kamar yadda ake wa Niger Delta. Niger Delta, su 'yan Niger Delta ba su kashe kowa. Su ƙasarsu da mai ya lalata, kuma ana amfani da dukiyar ƙasarsu ana lura da Najeriya, shi suke magana, ba sa kashe kowa. Nan wurin Hausawa ake kashewa. In dai da gaske musulmi ɗan uwan musulmi ne, a daina wannan kisa. Ina roƙo da Allah a taimake ni a baza wannan bidiyo ya kai ko ina. Ni ce 'yar uwarku taku Hannatu, Hannatu Bahaushiya, Hannatu Kirista, Hannatu wadda ta imani da Yesu Almasihu a matsayin Ubangiji da mai ceto. Shi Ubangiji ne, shi ɗan Allah ne, shi Allah ne. Ubangiji ya ba kowa fahimta da ganewa wannan. Barka da sallah da za a yi zuwa gobe, sai kuma na zo gefen ku. A huta lafiya. Thank you.
To jama'a, kun ji wannan Bahausa Kirista wadda ta kira sunanta wai Hannatu. Allah ya tsare Hannatu da zama ke, sai dai idan zaki musulunta. Idan zaki musulunta mun yadda ki zama Hannatu, amma babu ki babu sunan Hannatu. Allah ya tsare mu da ki zama Hannatu in a matsayin ki ta Kirista, naman wuta jahannama mai neman fitina. Ko Kiristoci na albarka ba sa neman fitina, ba sa ƙarya. Kiristocin albarka ba sa ƙarya. Ni ne yanzu a nan gidana, hannuna na hagu Kirista ne, hannuna na dama Kirista ne, bayan gidana Kirista ne, gaban gidana Kirista ne. Amma muna zaune lahiya da su, kuma babu wani cutarwa ko ɗaya, kuma ban taɓa jin wasu miyagun kalmomi ba. Mu ba mai masu, su ba su yi muna. Muna zaune mu lahiya da su. Amma ke ga kinan mace mai rauni, sai baƙar zuciya da baƙar manufa ta rushe ɓangaren da aƙalla dai ko da ba Hausa kike ba, waɗanda suka yi maki alfarma iya yaren Hausa, ai bai kamata ki nufe su da fitina ba. Allah Ubangiji ya muna maganin ki. Idan ba ki da rabon shari'a, Ubangiji Allah ya bayar da ki, ya hana ki zaman lahiya duniya da lahira, ya haɗa ki da ke da jaruma Hausa, ya yi maganin ku, ya raba mu da sharrin ku. Kada Allah tabaraka ta'ala ya ba ku sa'a a kanmu. Allah ya muna baya da ku, ya ɓatar da ku, ya ɓatar da sautin ku gaba ɗaya, ku da duk wani wanda yake wannan mummunan da'awa. Kun dai ji abin ta faɗa. Don haka za mu tattauna akan abubuwa guda biyar akan wannan mummunan da'awa ta wannan mata. Abu na farko shine malaman Fulani. Kaga kabilanci kenan. Yanzu ke me yasa kike ƙarya kina dattijiya?
Dattijiya maƙaryaciya. Yanzu dan Allah a ce malaman Fulani su suka fi yawa a bisa malaman Hausawa a Najeriya? In ban da ƙarya irin taki da zalunci irin naki, duk malaman Hausawa da ake da su, duk malaman Hausawa da ake ce malaman Fulani su suke riƙe da manyan masallatai, su suka fi yawa a ƙasar Najeriya? Haba, me yasa baki adalci? Ai irin koko Kiristancinku ya baki dama ki yi ƙarya ne, koko mummunan da'awar da kike yi ita ta baki dama ki zuƙar ƙarya, ki zuƙe ta malle. Malaman Fulani. Na farko, malaman Fulani da'awar cewa sun yi yawa kuma su za ki ba wannan aiki, ke yi rashin adalci kuma ke yi ƙarya wallahi. Kowa ya san malaman Fulani kam suna da yawa a Najeriya tabbas, amma ba su hi malaman Hausawa yawa ba. Ƙaryarki ko ƙaryarki ma ƙarya take yi. Yawa, kowa ne akwai malamai, baiwa kuma ta Allah ce, yu'til hikmata man yasha'u wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kathira. Allah yana ba da hikima ta ilimi ga wanda ya so, wanda duk Allah ya ba hikima ta ilimi ya ba shi alheri mai yawa. Akwai malaman Bare-bari, akwai malaman Yarabawa, akwai masu nan masu yawan gaske. Kowa duk wanda ya magana, akwai malaman Inyamurai, duk wanda ya magana a Musulunci ya cancanta ya yi magana a matsayin shi na musulmi. Kaga wannan ƙabilanci ne, cewa ainihin Fulani suna kashe Hausawa. Ke ke san ke ƙarya kuma ke yi zalunci a matsayinki ta dattijiya wadda aƙalla shekarunki sai dai a lalubo ki wajen 50 da, amma ba 40 da ba, ba 40 da ba. Sai baƙar zuciya da kike da ita, ita ce take cisa ki zuwa ƙarya, zuwa ƙarya. Saboda Allah bai kamata ba. A wani fasto ya koyar da ke wannan ilimi na ƙarya na sharri? Dan ɗaya kawai kina son sai ke isar da mugun saƙonki, dole ki yi ƙarya. Kowa ya san Fulani ba ɓarayi da suke kashe mutane, ba Hausa suke kashi ba. Ba wanda suka bari, ba wanda suka bari. Ba su bar Fulanin ba, ba su bar Hausawa ba, ba su bar na birni ba, ba su bar na daji ba. Me yasa baki ce binan ɓarayi da, me yasa baki ce ɓarayi ba, sai ki ce Hausa, sai ki ce Fulani? Me yasa baki ce 'yan bindiga ba, sai ki ce Fulani na kashe Hausawa? Da ki ce ɓarayi na kashe Hausawa, ko kuma ki ce 'yan bindiga na kashe Hausawa, ko ki ce 'yan fashi na kashe Hausawa. Aƙalla da ke faɗi haka da ke ɗan yi adalci, amma sai ki ce Fulani na kashe Hausawa. Kuma ai ma bai kamata ki ce ɓarayi na kashe Hausawa ba, ko 'yan bindiga na kashe Hausawa ba. Inda adalci kike yi, sai ki ce a ja hankalin malamai gaba ɗaya na Musulunci, kar ki cire wani ƙabila daban, in ba dan kina son ki hura wutar ƙabilanci ba. Sai ki ce malamai gaba ɗaya na Musulunci su yi kira zuwa ga 'yan bindiga, ko su yi kira zuwa ga ɓarayi, ko su yi kira zuwa ga 'yan fashi. Yawwa, ke ga wannan shine sunayen da ake masu, kuma su karan kansu suna wa kansu wannan sunayen. Sai ki masu, kira su da wannan sunayen da ake masu. Yawwa, sai ki ce a yi kira zuwa ga 'yan bindiga ko ɓarayi ko 'yan fashi, duk abin da ki kira su da shi ana kiran su da shi, kuma su ma suna kiran kansu da shi. Yawwa, a yi masu nasiha, a ja kunnensu su daina kashin al'umma, su daina kashin al'umma Arewa, ko su daina kashin al'umma Musulmi mafi karanci. Tunda a ɓangaren Arewa suke, kuma Arewa duk musulmai ne, su daina kashin al'umma shine adalci. Tunda ba wanda ya hita, sun kashe Musulmi, sun kashe Kirista, sun kashe Bafulatani, sun kashe mutumin daji, sun kashe mutumin birni, sai ki ce su daina kashin su. Amma ki zo ki ce ki haddasa ƙabilanci a cikin da'awarki mummuna, shine illa da kike son ki jawo, wanda kina son ki jawo abin da ya fi abin da su wa'innan 'yan bindiga suke yi. Kina son ki jawo abin da ya fi abin da 'yan bindiga suke, shine rikicin ƙabilanci. Idan rikicin ƙabilanci ya tashi, ya haɓaka, ya nuna, wutarsa ta kama, to ba magana batun, ba wannan zance za a yi ba. Babbar matsiyaciya mai manufa, mai mummunan manufa, ke da ire-irenku. Allah ya kare al'ummar Arewa, Allah ya kare Hausawa, Allah ya kare Fulani, Allah ya kare Bare-bari, Allah ya kare al'ummar Musulmi, Allah ya kare 'yan Arewa daga mummunan da'awarki. Hatta Kiristoci, Allah ya kare su daga mummunan da'awarki. Domin wallahi idan matsalar ƙabilanci ta tashi, ba wanda zai ji da daɗi. Yanzu wannan ai kamar somin taɓi ne Kuma kuna cikin waɗanda kuke da hannu a wajen jin daɗin ci gaba da wannan bala'i. Fulani suna kashen Hausawa. Bafulatani nawa aka kashe? Bafulatani aka ƙwace ma dukiya? Bafulatani nawa aka wa fyaɗen matar shi? Bafulatani nawa, menene aka yi? Ba wani mutum wanda zai goyi bayan abin da 'yan bindiga suke yi, babu. Kuma sannan idan aka je 'yan bindiga su kaɗai suke yi, ya ke ja'ira, ya ke muguwa, su wane suke ɗaure ma su waɗanda ke kira Fulani? Suwa suka ɗaure masu gindi? Suwa suke sayan shanunsu? Suwa suke loda shanunsu a tireloli? Suwa suke sayan nama? Suwa suke kawo musu harsasai? Suwa suke musu bindigogi? Suwa ne 'yan informant ɗin waɗannan mutanen? Ke ja'ira, ja'ira la'antatta, Allah ya mai da ke baya, bayan baya. Suwa suke wannan abun? Ba Hausawa ba ne? Ba Hausawa ba ne? Hakimi nawa aka kama? Sarki nawa aka kama? Dagaci nawa aka kama? Ɗan sanda nawa aka kama? Soja nawa aka kama? Yana da hannu a wajen wannan aikin. Me yasa bai kira sunansu ba? Jairai, mugayen kiristoci, matsiyata masu neman fitina a arewa. Allah ya isar muna da ku kuma ya muna maganin ku. Mutum nawa ne yake da hannu a cikin wannan matsala? Me yasa baki faɗe su ba? Sai kawai ki ware wata kabila guda don ki ƙulla musu sharri, ko ki ƙulla ma al'umma da sharri za a ce. Ki ƙulla ma al'umma sharri. Me yasa bai kira su ba? Ke ce Fulani suna kashin kaza. Inda kina da adalci, me yasa Bare-bari ba su yi kashe-kashe ba? 'Yan Boko Haram ba Bare-bari ba ne? Me yasa da ke da Jaruma Hausa da ire-iren ku ba ku magana akan 'yan Boko Haram da kuma har yanzu ba su daina kashe-kashen ba? Me yasa ba ku magana akan su sai magana Fulani? Wato kawai abin da kuke so ku haɗa jidali, ku haɗa faɗa tsakanin al'umma guda, ku raba kansu. Hukuncin ku ɗaya ke wannan ja'ira arniya. Hukuncin ku ɗaya da mutumin da zai zo ya isko ɗa da uba ya raba kansu. Wallahi hukuncin ɗaya ne. Domin tsakanin Fulatani da Bahaushe ɗa da uba ne. Dole da wahala ka ga Bafulatanin da Bahaushe bai haihe shi ba. Da wahala ka ga Bahaushen da Bafulatani bai haihe shi ba. Da wahala ka ga Bahillace wanda bai da sarakuta da Bahaushe, ko dai an auri ɗiyarsu su Fulanin, ko su Fulanin sun auri ɗiyar ainihin Bahausa. Da wuya. Saboda haka zumunta ce kike son ki raba, kuma in Allah jalla jalaluhu ya yarda, yadda zumunta ta la'ance ki, to ma mu mun hota mana la'anta ki. Yau don haka zumunta na la'anta ki. Allah tabaraka ta'ala ya faɗa tun ran da aka halicci sammai da ƙasai, aka halicci, aka gama halittar duniya, zumunta ta tashi ta ce ita a bata dama, duk mutumin da ya yanke ta Allah ya yanke da shi. Don haka muna roƙon Allah ya yanke da ke, da ke da Jaruma Hausa, Allah ya yanke ku, Allah ya yanke da ku. Sharrin kuna da yawa. Me yasa kuke ɓoye gaskiya, kuna hitar da sharri ƙwaya ɗaya? Fulani suna kashen Hausawa. Magana ƙarya, magana banza doyi. Fitina ce kuna son ku ruruta ta, kuma manya-manyan mugayen kiristoci ire-iren ku suna nan maya suke ruruta wannan wutar. Ba kuna baƙin ciki abin ya a samu sauƙi, kuna son abin ya ci gaba. Abu na biyu, na uku shine zagin Ɗan Fodiyo da su Ahmadu Bello. Ke arniya, Bahausa arniya da kice Bahausa arniya, zan dai ce arniya ba Bahausa ba. Dan Bahausa ta gari ba za ta yi wannan kalmomi ba na ta kunna ma je area ta wuta, maciyaciya. Ga ainihin Inyamurai can suna ruruta area su, ga Yarbawa can suna ruruta area su, sai ku da kuke aron Hausa kuke ƙoƙari ku ƙone naku area, maciyaciya. Allah ya la'ance ki, ebe maki albarka. Matsiyaciya banza dohi kawai. Mi a ranaki. Kun dawo zagin Ɗan Fodiyo, to na gaba yayi gaba. Ɗan Fodiyo ya gama jihadinsa na musulunci, Allah ya karɓi rayuwarsa. Sheikh Ahmadu Bello ya gama nashi lalurori na addini da hidimominsa da yawa ƙasa, da yawa arewa, Allah ya karɓi rayuwarsa. Allah ya gafarta masa kurakuran da suka yi idan sun yi. Allah ya karɓi kyakkyawan ayyukansu, sun yi gaba. Da wannan ne yake nuna mana ke ko wace ce. Ku ne su Jaruma Hausa matsiyatan duniya. Ubangiji Allah ya kifar da ku. Muna roƙon Allah, muna ƙanƙantar kai ga wurin Allah, Allah tabaraka ta'ala ya kifar da ku. Allah ya tona asirin ku duk inda kuke. Allah ya sa hannunku, Allah ya ɗora hannun jami'an tsaronmu masu kishin ƙasanmu a kanku matsiyata. Allah ya la'ance ku, ya yi baya da ku. Su Ahmadu Bello sun yi gaba, su Shehu Ɗan Fodiyo sun yi gaba. Jihadi sun kai na musulunci, ba mu buƙatar ku yabe su.
Mu ma ba su buƙatar yabonmu. In mun yabe su ne muke samun lada. Yawa, ba su buƙatar yabonmu, ballantana ma yabonku ku asuwa. Ku asuwa. Zagi ku ci gaba da yi. An yi wa wanda suka gada, an zage shi, an yi mashi irin wannan zagin, an mashi kazahi, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Maciyata masu mugun nuhi. An wa Annabi Isa alaihi salatu wassalamu, wanda kuke ƙarya bi, kuma ƙarya kuke, ku ba 'yan Annabi Isa ba ne, ku ba mabiya Annabi Isa ba ne Ibnu Maryam, ku ba abin da ya haɗa ku da Annabi Isa Ibnu Maryam illa zuƙe ta malle da sharri kawai. Kuna faka ga karsana, faka ga guzuma a harbi karsana. So da haka babu alaƙa. Shehu Dan Fodiyo ya tafi lafiya lau, Allah ya gafarta mashi. Kuma wannan shi yake nuna cewa ku ne su Zaruma Hausa masu zage su Dan Fodiyo. Dan Fodiyo ya yi gaba insha Allah ta'ala. Sai dai mu mu kare shi saboda mu kare addini, amma shi ya riga ya gama. Ba ya buƙatar yabon ku, ko yabon mu bai buƙata, ya riga ya wuce. Allah ya gafarta musu, Allah ya gafarta musu, kuma Allah ya kare mu daga sharrin ku. Kuma alhamdulillah, Allah da Allah ya matsi bakin ki hito kin zagi Dan Fodiyo, kin zagi Ahmadu Bello shahid insha Allah. Ba wani Bahaushe nagari da zai zagi wa'annan mutane in dai nagari ne, sai dai wanda yake neman ya kunna wuta, ya ruhe, ya kunna wuta a cikin wani ɗakin da yake ciki, kuma ya kulle ainihin ɗakin, ya jefar da makulli a bayan ɗakin. Ya kunna wuta a cikin ɗaki, ya kuma ya kulle, kuma ya jefa ainihin makullin a bayan ɗakin da yake ciki. Wannan shi ne kuke son ku yi. Ba wanda zai zagi Dan Fodiyo ko ya zagi Sardauna sai face wanda yake so ya kunna wutar za ta ci shi, ta ci shi, ta ci wani shi. Wutar kabilanci. Allah ya kare mu daga wutar kabilanci. Allah ya sa wutar kabilanci ta ci ku can inda kuke, can ku kadai. Kare mu al'ummar musulmi, ya kare al'ummar Hausawa, ya kare 'yan arewa. Mugunya, mugayen banza kawai. Abu na huɗu, daga ƙarshe ke hita da maitarki ai, ke kira zuwa ga Kiristanci. Maciyata. Kun rasa yadda za ku mai da al'umma musulmi su koma kiristoci. Yanzu abin da kuke so ku yi amfani da shi shine ku yamutsa arewa. Ai ta kashe mutane, mutane su yi ta gudun hijira, ku dinga ɗaukar 'yan jariranmu kuna zuwa kuna sayarwa, kuna maishe su kiristoci, saboda ba ku da addinin ku bai da quality, ba ku da darajar da za ku iya zaunawa ku kafa lasifika ku yi wa'azi, ainihin mutum 10 su zama kiristoci, ballantana mutum 100, ballantana mutum 1000. To kun rasa yadda za ku yi. Mu kuma ƙungiya guda daga cikin ƙungiyoyi na musulunci, alhamdulillah, babu alfahari, mutum 10, mutum 100, mutum 1000 suna shiga musulunci kuma ingantattu, wanda ya daga cikin mutanenmu wanda ainihin ya bar musulunci ya koma a cikin kiristanci, to idan aka rashi sau 100, mutumin ku guda da zai hitowa daga kiristanci ya dawo musulunci ya yi amfani, domin mu ba wanda zai ba musulunci sai wanda yake ba kowa ba ne, mutum ne wanda ba bakin komi ba. Ku ko manya-manyan ku suke baro kiristanci suke dawowa a cikin musulunci saboda quality da inganci na addinin musulunci. Baka tsohuwa mai bakin hali, baka kura mai bakin hali, maciyaciya mai son ta kashe muna jiha, ta kashe muna area. In Allah ya da ke da ganin Katsina ta lalace, sai dai ke gama lalacewa, ƙashinki ya koma hwari. Allah tabaraka ta'ala ya haɗa ki da hatsarin da zai zama miki darasi, hatsari a cikin rayuwa, muguwa maciyaciya. Ke kira zuwa ga a shiga kiristanci, a dawo duk a zama kiristoci. Dama me yasa kuka ɗaure ma faɗan gindi? Me yasa? Me yasa? Ai wannan dalilin da yasa kuka ɗaure ma faɗan gindi kenan. Allah Ubangiji muna magani da sharrinki. Sharrinki yayi yawa, sharrin ire-iren ku da ke da Zaruman Hausa yayi yawa. Allah ya mayar muku da sharrin ku a cikin harshen ku. Allah tabaraka ta'ala shagatar da ku da bala'in da zai dame ku. Abu na biyar shine magana batun sulhi da 'yan bindiga. Eh, gaskiya ne, ba za ku so a yi sulhi da 'yan bindiga ba. To, gwamnan Katsina, gwamnan Zamfara, kaji, kun ji inda kuke wa da'awa. Kun ji inda kuke wa da'awa. Yawa. Cika baki da kuke yi na babu sulhi tsakaninku da barayi, to kun ji wanda kuke wa da'awa ƙarƙashin ƙasa. Kun sani ko ba ku sani ba? Kun ji. Shugaban sojoji na Najeriya ya ce cikin abin da aka rawaito a BBC, idan aka kashe mutum 100, mutum 1000 za su kunno kai.
Dan girman Allah, kuna son sai an ƙarar da Katsinawa ne, sai an ƙarar da Zamfarawa ne, sai an ƙarar da Sakkwatawa ne? Mutum 1000, yanzu shi ministan tsaro ya ce an kashe mutum 100, an kashe ɗan bindiga ko kuma abin ɗan ta'adda mutum 9,500. An kama mutum dubu kaza, an yi kaza dubu kaza. Yanzu gashi wannan magana da ainihin shugaban sojoji ya fitar, ai ya kamata ku tsaya ku yi tunani. Kada ku bi da'awar wannan ƙarniya, kada ku bi da'awarta. Sojan su gwamnan Zamfara, gwamnan Katsina. Ku kalla fa, mutum idan aka kashe mutum 100, 2,000 za su kunno kai. Anya wannan ba abun to yanzu to ta ya za a shawo kan wannan lamari? To su arnan za su bari irin wannan baƙar aniyar, za su bar 'yan bindigar su ƙare ne? Ai idan aka kashe wannan za a ba wannan makami, idan aka kashe wannan za a ba wannan makami. Duk da dai za mu zo mu yi bayani akan irin wannan matsaloli, me ke sa 'yan bindiga suna ƙaruwa. Za mu zo mu yi bayani filla-filla a kansa, da nihin nasiha ga al'umma, don ba da bakin zare da sanin mafita. Ka gani, ba a yi sulhi, wai 'yan ta'addan arewa ko kuma 'yan bindiga ba irin 'yan Niger Delta ba ne. 'Yan Niger Delta suna irin wannan magana, ba mai faɗa ta in ba jahili ba. Ba mai faɗa wannan magana sai jahili. Ni na faɗa. Ni na faɗa. Ba magana wannan sai jahili. Jahili in ma dai jahili bai san, jahilun bima yaqa'u, bima yahduthu fi shimal Najeriya. Jahili wanda bai san me yake faruwa ba, ko ko a'a, jahili wanda bai san daga ina bala'in ya taso ba, ko kuma jahili na ƙarhi da yaji, wanda ya jahilci abin, jahili da ya ƙarhi da yaji na son rai ko saboda siyasa, ya jahil an ya tajahal al'amr, saboda siyasa ya ce shi kawai bai san kan, ya ce kawai shi kenan. Ta iya za a yi a ce ba za a haɗa su da 'yan Niger Delta ba, in ban da magana jahilci? Duk inda ake yin sulhi da 'yan bindiga a duniya, irin kalan 'yan Niger Delta ne? Duk inda ake sulhi da 'yan ta'adda a duniya gaba ɗaya, a tarihin duniya, an yi shi kawai irin sai irin na 'yan Niger Delta ne kawai? Anya ba a yin sulhi da ɗan ta'adda don samar zaman lahiya da dakatar da zubar da jini? Yanzu idan aka ce yanzu an shekara guda an kashe mutum 19,000, 9,500. Shekara kuma mai zuwa a sake kashe wani 9,500. Wani shekara, kafin shekara 4 an kashe 9,500 sau huɗu, ko da ba su ƙaru ba. Wanda kuma shi shugaban tsaron ya ce 'yan bindiga ƙaruwa suke. Mai sojojin shi ya ce 'yan bindiga ƙaruwa suke. Mai magana da yawun sojojin ya ce yunwa na daga abin da yake ƙara haɓaka 'yan bindigar, suna ƙara shiga abin da bai dace ba. Yanzu kenan kafin idan kenan in gwamnati ta zo, kafin in ta ce za ta yi shekara 4, shi kenan 9,500 sau huɗu, shi kenan kun samu ƙaruwa. Kun samu ƙaruwa. Wannan da aka kashe aka cire daga cikinku, ƙaruwa ce ku a gare ku kashe su. Ba wanda ke goyon bayan abin da 'yan bindiga suke yi. Ba wanda ke goyon bayan abin da 'yan sa kai suke yi wa Fulani. Ba wanda ke goyon bayan abin da hakimai ke wa Fulani. Ba wanda ke goyon bayan abin da alƙalai ke wa Fulani. Ba wanda ke goyon bayan abin da 'yan sanda da wasu bara gurbin sojoji suke wa Fulani. Zalunci duk zalunci ne, in dai adalci za ka yi. Sai dai idan kai fasiki ne ko kuma fasika ce, irin ainihin wannan baƙar Bahausar ko irin jaruma Hausa. Idan fasiki ne kai, baka son gaskiya, kana da wata baƙar manufa, to shi kenan sai ka bambanta zalunci da wani zalunci. Amma zalunci duk zalunci ne, kuma duk neman zaman lahiya, neman zaman lahiya ne. A kowane irin samfari jama'a suka dan suna yaƙi, zaman lafiya ne, a nemi zaman lahiya da su, neman zaman lahiya ne. Mutanen nan ne suna zaune su a arewa. Suna zaune su a arewa, suna da gonakinsu, suna da gidajensu, suna da komi, an san inda suke, suna zaune, ba gudu suke ba, suna nan, an san inda suke, an san local government ɗinsu, kuma sun ɗauki makami, saboda me ba za a zo a zauna da su ba? Kuma sun buwaya, sun buwaya.
Ta yaya ba za a zauna da su ba? Yanzu mu ce yanzu a ce shikenan, duk aje kullum in aka kashe mutum 1000, an kashe mutum 100, 2000 su hito. Sai a kashe waɗannan mutane 2000 ɗin duk a kashe su gaba ɗaya, to dubu nawa za su hito kenan? Sannan in dai za a yi adalci, don girman Allah, laifin nan na bandit, don Allah duk wani Kirista ina so ya bani laifi, in dai adali ne to ya bani amsa. Duk wani Musulmi in dai adali ne ya bani amsa. Duk wani Bafulatani in dai adali ne ya bani amsa. Duk wani Bahaushe ya bani amsa wannan tambayar. Tsakaninka da Allah, ke tsakaninki da Allah, wannan laihi da bandit suke, tsakaninku da Allah laifin Fulani ne kawai? Tsakani da Allah laifin Fulani ne kawai? Duk mutumin da ya ce laifin Fulani ne, kai ka san wannan ya ƙi Allah, kuma wallahi ba gaskiya ba ce a manufarsa. Kawai mutum ne wanda yake neman tarwatsewa mu gaba ɗaya. Gaskiya mutanen nan, 'yan sa kai suna nan, sarakuna suna nan, iyayen ƙasa suna nan, dagatai suna nan, baragurbin 'yan sanda suna nan, baragurbin sojoji suna nan, duk suna da hannu a cikin matsalar nan. Suna da hannu a cikin matsalar nan. Sannan ina ne ake da informers? Da informer, sharrin informer da sharrin bandit mai wanda yake cikin daji da bindiga, ke baƙar arniya, waye sharri? Gaya muna. Cire sharrin ɗan sa kai da zai je ya isko ruga, ba su ji ba su komi ba, ya ƙone su. Su ba mutane ba ne? Hausawa su ne mutane. Da sharrin informer da sharrin ɗan bindiga, wani ya fi? Ku bani amsa in ku adalai ne. Duk wanda adali ya ba mu amsa. Mafi karanci in za ka ce, mafi karanci in dai adalci za ka yi, ka ce sharrin su duk ɗaya ne. Amma in za a kashe matsala daga ƙarƙashin ƙasa, daga saiwarta, shine dole ka ce sharrin informer ya fi sharrin ɗan bindiga. Domin ɗan bindiga iya kashe ƙarhin bindigar ne yake riƙe da shi, kuma harsashinsa zai ƙare. Harsashi zai ƙare, ta ina zai samu harsashi? Bindiga za ta lalace, ta ina zai samu abin zai gyara bindigar? Za ta lalace, ina zai samu wata? Sai ta hanyar informer, masu taimakon su, sponsors. Kuma duk wani jami'in tsaro ya san wa'annan sponsors ɗin. Kowane iri akwai, akwai Inyamuri, akwai ɗan Jos, akwai ɗan Taraba, akwai Bafulatanin, akwai Bahaushe, akwai kowa a cikin informers. Sponsors na wannan bala'in da ake ciki, akwai kowa a ciki. Duk wani wanda yake mugun mutum ne, ƙabilu daban-daban duk suna nan a ciki. Saboda Allah, me yasa za a karkatar da abu akan ƙabilanci? Wato ana dai so sai an ruguje mu, ana so sai an ruguje Arewa gaba ɗaya. To Ubangiji Allah tabaraka ta'ala zai tsare Arewa, zai tsare mu da yardar Allah, zai tsare mu, zai tsare mu. Allah muna roƙonka, Allah ka tsare mu. Wannan baƙar arniyar da Jaruma Hausa da ita da waɗanda suke goyon bayan su, muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ka nuna musu ayarka, ka ruguza su, ka ɗaiɗaita su, ka sa mu yi dariyar su. Zaman lahiya an ba su ƙauna, Allah tabaraka ta'ala ka ba mu zaman lahiya. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.